Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kola daga WhatsApp.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Murtala Sharif Tahir daga Guru, jihar Yobe a Najeriya.
To Malam Murtala, kana tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani akan wannan layi.
Almajiri.
Ina gode ma Allah madaukakin sarki a karo na farko da na samu damar a kira a shafin Sarki Zaki.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Ina ma Sarki Zaki fata alkhairi.
Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi.
Abu na biyu shine zan yi ma malam tambaya, ko kuma malam ya kara bayani game da ayar da ya karanta ɗazu daga cikin Suratul Hadid. Kasancewar malam bai karanta farkonta ba, ya karanto ƙarshen inda ba da uzbillahi minash shaitanir rajim, ya karanto wajen wa huwa ma'akum aina ma kuntum. To malam sai ya karanta iyanan, ita kuma ayar dole sai ka karanta farkonta tun daga huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh ya'lamu ma yaluju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Malam ya kafa hujja da tafsir na Imam Tabari a farko. So Imam Tabari a tafsirinsa ya fassara wannan ayar cewa a ƙarshen ayar sai ya nuna cewa wa huwa alal arshihi fawqa samawati saba, wato Allah yana kan al'arshinsa a saman sammansa guda bakwai. Sannan malam idan ya duba tafsir na Ibn Kathir, shi ma ya faɗi haka. Sannan malam risala wa littafi ne wanda duk wanda ya karatu na zaure ya karanta a gaban malamai. Babi na biyu, babu ma tantiku bil alsina wa ta'taqidu al-afida. A ƙarshe malam mai risala ya yi magana akan cewa wa annahu fawqa arshihil majid bi zatihi wa fi kulli makanin
Kola.
To ya tsaya sarki, kare ya sauka Malam Sharif. Malam Kola, dan dakace mu, kana ji na?
Yawa, sannan abu na ƙarshe shi
Yayi haƙuri dan to yi karasa karasa, bismillah, ya karasa.
Eh, karasa karasa Kola, karasa.
Na'am.
Karasa karasa.
Karasa, ka karasa.
Ok, sannan a ƙarshe Imamu Malik ya yi magana, an tambaye shi yana darasi a masallaci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an tambaye shi game da al-istiwa, yace al-istiwa
A ina aka tambaya al-Imam Malik din? A cikin wani littafi zan gani?
Wajib.
Kola, Kola, sama haƙuri.
Kaga Imamu Malik ya tabbatar da cewa Allah yana ya daidaita a sama al'arshin sa.
Kola.
Ya haƙuri Kola, a ina wannan magana Imam Malik din ta zo? Kamar yadda kace mai risala ya ce, kaga zan koma risala, ga ta ma a kusa da ni, zan iya ɗauko ta. Amma maganan Imam Malik a ina ka ganta?
A ina Imam aka tambaye Imam Malik?
Na'am.
Wai a ina aka tambaye Imam Malik?
A wani littafi da juzi'i da shafi?
Mu fara mu gama da risala tukun, sai mu shiga na wancan din.
A to shikenan, to yanzu yayi shiru, bari ya dan ji ni sarki zaki. Kafin risala yayi magana.
Sai buɗo ta.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ga ayar da ka kawo ai. A kace cikin Suratul Hadidi, huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma yaruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Anan za mu yi, saboda abin da yasa na ga kolan na ji kamar muryan babban mutum ne, to ina son mu yi abu a nitsi yanda ina son idan da akwai abin da zaka karar da ni, ka karar da ni. In akwai abin da zan karar da kai duniya ta fahimta, ina son mu fahimta. Me kake son ka kafa mun hujja da shi a wannan ayar?
Na'am.
Wannan ayar ina son mu bi abin daki daki. Me kake son ka kafa mun hujja da shi a wannan ayan ta cikin Suratul Hadid?
Malam ya buɗo tafsir na Imam Tabari zai ga
Ga Tabari, tafsirin ayar yana gabana yanzu haka, maganar da nake gaya maka. Abin da nake so ka yi haƙuri, me kake son ka kafa mun hujja da shi?
Biyu na magana ba mu ji, kwatar da hankalinka, bar malam ya sauka ka shigo, ya kuri. Muna ji malam.
Me kake son ka kafa mun hujja da shi?
Very good. In ji malam, wai me kake son ka kafa masa hujja da shi?
Na'am.
In ji malam, wai me kake son ka kafa masa hujja da shi?
A ayan.
Allah ya al-istiwa, Allah ya daidaita a saman al'arshi.
To tambaya ɗaya, ya haƙuri. Na ji ka faɗi haka, ka karanta ƙarshen ayan wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Allah yana tare da ku a duk yanda kuke a cikin aya ɗaya ɗin, ka karanta haka?
Kola.
Kola, kana ji?
Yau ina ji, network din ne yake season, ina ji yanzu.
Okay.
Ok, na ce ka karanta faɗin Allah wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir a ƙarshen ayan. Allah yana tare da ku a duk yanda kuke. Ka karanta shi?
Eh, shi Imam Tabari ya ce wa huwa shahid ayyuhan nas aina ma
To shikenan. To ya haƙuri ka ji. Kafin mu je in gaya maka maganan ɗabari a gabana, amma yanzu ka ji nan gurin. In ya haƙuri, ba kana sauraro na ba?
Kola, na fahimce ka, ya haƙuri mun shi ɗaya bayan ɗaya.
ta nuna na'am.
Wallahi akwai dama ka ɗaya bayan ɗaya.
Eh. Akwai dama, ka yi haƙuri.
Bari malam bari ka ka shigo.
Kola, bari mu ji me Usaimin ya fassara wannan ayan, malamin ka Usaimin. Na san kila kai ka yadda ya fi ka fahimtar ɗabari. Kafin mu zo kan ɗabari, ɗabarin na gabana zan gaya maka. Kafin mu zo kan ɗabari, Usaimin ya ce
Tabari ba a magana Usaimin ai.
To shikenan, na ajiye Usaimin, mu tafi kan ɗabari.
Okay, to za a je kan
Na ajiye Usaimin, za mu je kan ɗabari. Kwantar da hankalinka, ka duba ɗabarin da yake gabanka. Gashi yana gabana, juzi'i.
Kola, ya haƙuri.
Ya haƙuri mana, kwantar da hankalinka kola, za mu ba abin daki-daki ne. Ka duba ɗabari, juzi'i na 23, shafi na 169, da ya zo kan faɗin Allah ya ce alƙaulu fi tawili ƙaulihi ta'ala, ga zance cikin fassaran faɗin Allah Maɗaukakin sarki, huwallazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin summa stawa 'ala al-arsh. Sannan ce ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma yarju wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Ƙasa al-Imam Dabari sai ya fara tafsirin ta daga ayar da take saman wannan ayar. Wace aya? Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Sai ya ce ga abin da Dabari ya ce, huwal awwalu qabla kulli shay'in. Ya ce gashi a nan yake faɗa, yake cewa wal akhiru yaqulu wal akhiru ba'da kulli shay'in bi ghairi nihayatin. In ji shi ya ce wa zahiru yaqulu wa huwa zahiru ala kulli shay'in wa huwa al-ali fawqa kulli shay'in fala shay'a ala minhu. Wal batinu, al-imam Dabari ya ce wa huwa al-batinu jami'al ashiya'i fala shay'a aqrabu ila shay'in minhu. Ba wani abu da yake kusa da Allah Tabaraka wa ta'ala, da yake kusa da Allah Tabaraka wa ta'ala fiye da yanda yake kusa da bayinsa. Haka yake faɗa. A nan al-imamu Dabari ya ce da wannan tafsirin da na yi na cewan Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da bayinsa, yake cewa shine abin da sahabbai ya faro daga tabi'ai da irin su al-Imam Jabir da suwaye, ya ɗauko riwaya ya dinga kawowa har zuwa kan faɗinsa yadda ya kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana cewa law dulliya bi ahadikum ila al-ardi sabi'a la habata ala Allah. Da za a kama ɗayan ku a yi ta zira shi da igiya ya faɗa cikin ƙasa ta bakwai, da zai je ya tarar da Allah a gurin. Al-Imamu Ɗabarin da ka kawo a wajen wannan ayar da ka karanto, da ya fara da tafsirin huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin a juz'i na 23, shi ya kawo maganar da ka kawo. Yanzu wannan maganar me zaka ce a kanta? Kafin mu je, tunda ka ce ajiye Usaimin kana maganar ɗabari, ɗabarin da ka faɗa shi ya faɗi wannan, ya yake nan?
To, kola, muna jinka. Na'am.
Yawa sarki zaki, ayar baya ya koma aya ta 3. Ni kuma
Eh, a na ai ban ce maka abin da ka kawo babu ba. Wancan ɗabarin da ka kawo ɗin shi na kawo, kuma kafin ɗabarin, kafin ka kawo wannan ayar, ɗabarin sai da ya kawo wannan. Me yasa ka tsallake wannan ka tafi kan ayar gaba? Dan me baka karanto wannan ba?
A'a, kai ma me yasa to kai gutsire ka karanta wa huwa ma kuma yana ma kuntum, ba karanto
A'a, na karanto lokacin da na zo na cewa huwa ma kum aina ma kuntum, magana ce nake yi, ba ina magana akan ayar hissisan ba. Ina magana ne akan ayoyin da salafiya suka juyar, wanda Allah ya gwada yana tare da bayinsa. Amma ka bar batun ɗabari. Yanzu ka bar batun ɗabari. Shi ɗabari da na kawo maka Usaimin, ka ce ɗabari bai isa ba ai. Amma ka san akwai sama da na ɗabari, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ɗabari yake koyi da shi. Kuma na san ka yadda da manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka yadda da manzo Allah, kola?
Assalamu alaikum.
Wa sallallahu.
Nace ka yadda da manzo Allah.
Sunana ma Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu. To ka ji abin da Muhammadur Rasulullahi ya faɗa. Gashi annabi yana gaya maka. Hadisin Ubadatu bin Samit, manzan Allah ya ce.
Abin da manzon Allah ya faɗa.
Yawwa, hadisin Ubadatu bin Samit, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna min afdali imanil mar'i. Manzan Allah ya ce yana daga mafi kyan imanin mutum an yi alama mutum ya san annallaha ma'ahu haithu ma kana, Allah yana tare da shi a duk yanda yake. Ka yadda da wannan abin da Annabi Muhammad ya faɗa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum, sarki zaki.
Ah, kola, malam ya karanto.
Kuma yana tambaya ta.
Eh?
A kai haƙuri, ba kai haƙuri, na sani ai ni na baka ansan ka, nace maka Dabari ya kawo abu ka tsallake. Shi ne nace maka na kawo zan karanta Usaimin, kace Usaimin bai kai ba, ana maganan Dabari, wa yake maganan Usaimin? To yanzu ana maganan manzo Allah, wa yake maganan Dabari? Ba haka ba ne? Ana maganan manzo Allah, wa yake maganan Dabari? Kamar yadda kace ana maganan Dabari, wa yake maganan Usaimin? Na ajiye Usaimin, na yadda bai kai Dabari ba, babu shakka kuma bai kai shi ba. Amma ni da kai kuma mun yadda Dabari bai kai Annabi Muhammadu ba.
Yanzu ba wanda ya ce ya ajiye manzon Allah duk duniya.
Yawwa, kaga ni yanzu ka kawo min Dabari zan ce ban yadda ba. Kuma Allah ba zai kama ni da komai ba tunda ina da wanda suka na gamsu da su. Akwai malaman da na gamsu da shi sama da su. Amma da ni da kai ba mu isa mu ajiye Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwarai mako, sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu ci gaba tunda nan bai bada amsa ba, mu tafi risala.
A'a, ban bada amsa ba, yaya na karanto maganan Dabari. Yanzu ana maganan manzo Allah, kai kana maganan Dabari. Me ban bada ansa ba? Na ce zan karanta Usaimin, ka ce Usaimin bai kai ba. Na ce na yadda, na ajiye shi.
Kai da shi gaba da kun yarda, mun yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba?
Amsar annabi ne tafi ko Dabari? Da annabi da Dabari zaɓi ɗaya.
Ya bada amsan kenan ko?
A'a, bai bayar ba, ya tafi aya ta 3 ne, ni kuma aya ta 4 ne. To amma yanzu
To shine nace abinda nake tambaya, ai ɗayan biyu ne, sarki zaki, kola ka ji tsoron Allah. Ɗabarin da ka kawo fa shi ya kawo maganar da na kawo, baka kore ka ce ba shi ya kawo ba, shi ya kawo. Ɗabarin da ya ce maka Allah yana sama, shi kuma ya ce maka Allah yana ƙasa, ya ce maka in an je ma ya kawo maka hadisi za a same shi a ƙasa ta bakwai. To dan me zaka zamanto kaman Yahudu, tuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Ka yadda da Ɗabari a nan, ka kafirce da Ɗabari a can. Sannan nace zan kawo Usaimin ya fassara ayar. Malamin ka ne, ni bana buƙatan Usaimin. Kace Usaimin ana maganan Ɗabari, waye Usaimin? Nace to ba laifi, in ana maganan Ɗabari, in ana maganan manzo Allah, waye Ɗabari? Ka ajiye Usaimin saboda bai kai Ɗabari ba. Ashe zaka iya ajiye Ɗabari saboda Ɗabari bai kai Annabi Muhammadu ba. Ba ana magana ka ce ban fassara maka ba, annabi ne ya faɗa, kuma ba hadisi ɗaya bane, barin ƙara maka da hadisi na biyu domin ka ji shi gashi. Hadisin Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu, wanda al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace, ka kaddara ma maganan ɗabarin da ka faɗa, gashi zan ƙara baka amsa da annabi. Manzo Allah ya tashi sai ya ga an yi kaki an tofa a jikin alƙibla. Manzo Allah wannan abin ya ɓata masa rai. Me manzo Allah ya ce? Annabi sai ya ce, inna ahadakum iza qama fi salatihi, idan ɗayan ku ya tashi zai yi sallah, fa innahu yunaji rabbahu. Manzo Allah ya ce wannan mai sallan yana ganawa da ubangijinsa ne. Wa inna rabbahu bainahu wa bainal qibla, ya sani ubangijinsa ne tsakaninsa da alƙibla, in ji annabi. Ubangiji ne tsakaninsa da alƙibla, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fala yabzuqanna ahadukum qibala alqiblati, daga yau kar wani ya ƙara tofa kaki yana kallon alƙibla, ya tofa wa alƙibla. Hadisi na gaba wanda shi ma muttafaqun alaihi, manzo Allah ya gaya wa sahabbansa ya ce, irba'u ala anfusikum, ku tausaya wa kanku, fa innakum la tad'una asamma, ku sani wanda kuke kira ba kurma bane, wala ga'iban, ba baya tare da ku bane, inna ma tad'una sami'an basiran qariban, kuna kiran mai ji ne mai gani wanda yake kusa da ku. Innal ladhi tad'unahu, Allahn da kuke kira, inji manzo Allah, aqrabu ila ahadikum min unqi rahilatihi, Allah ya fi kusa da wuyan dabba ɗayan ku da kai dabban da kake kan dabban, Allah ya fi ka kusa da wuyan dabban, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ne ya kawo wannan. Muƙaddara na maka taslimi jadali, ban kawo maka maganganun Imam Dabari ba, sai na kawo maka wannan. Allah yana sama, Allah yana sama, manzo Allah ya zo ya faɗi wannan. Shin wannan abin da manzo Allah ya faɗa zan ɗauke shi gaskiya ne in ɗauki al-Imam Dabari, ko zan bar manzan, ko zan ɗauki Dabari ne in bar Annabi Muhammadu?
To, kola, kai kuma yanzu muna jin ka.
Yawwa.
Ya haƙuri, maganan ka na ƙarshe saboda jama'a na da yawa.
Ni Sarki Zaki na masa tambaya ne akan aya Alqur'ani, shi kuma sai ya tafi kan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da ni da kai da manzon Allah, wa yafi fahimtar Alqur'ani?
Kuma sannan ina so, tunda bai yadda da ya ki karanta aya ta huɗu kamar da Imamu Tabari ya
A'a, kai ma ka ki karanta aya ta uku kamar yadda Imamu Dabari ya fassara. Ai Dabarin shi ya fassara aya ta uku. Dan me ka tsallako ka zo ta uku? Ka faro daga na ukun mana, ai daga sama ake farawa a zo kasa. Faro ka gaya wa Dabarin maganar da na faɗa na Dabarin akwai ko babu. Cewan ga hadisin in ƙara karantawa kowa ya ji. Hadisin in ƙara karantawa kowa ya ji. Ga abin da Dabarin ya faɗa. Cewan me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi. Dabari ne ya kawo Dabarin. Na rantse da wanda ran manzon Allah yake hannunsa. Laudulliya ahadukum bihablin ila al-ardi sabi'a la habata ala Allah. Da za a yi ta zira ɗayan ku ya faɗa ƙasa ta bakwai, zai je ya tarar da Allah. Ɗabarin ne ya kawo sama da ayar da ka kawo. Dan me za ka yanke ɗabari a can ka ce baka tare da shi, ka zo ƙasa ka ce kana tare da shi?
Akwai magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum kola, don Allah ya haƙuri. Shai, bari mu bari maganar sa minti ɗaya.
Yayi magana, yayi magana.
Yanzu maganar ka minti ɗaya. Lokaci na wuce. Yanzu malam ba zai sa kai dai magana. Malam ba zai ce komai, maganar ka minti ɗaya.
Na'am.
I maganar ka minti ɗaya, malam ba zai ce komai ba, i maganar ka, jama'a na da yawa.
Yanzu ina so mu tafi risala tukun.
Eh, a'a, i mola i tambaya. Jama'a na i tambaya.
To shikenan, ɗabari ka da ka ya ce mu je mai risala ko? Eh, mu je mai risala. Ina jin ka, me yake so ya ce? Sarki, a dan tsaya.
Kuma lokaci na
Me yake so ya ce a risala? Mai risala yayi kuskure.
Na'am.
Mai risala yayi kuskure.
Mai risala ya kuskure?
Waye ga? Okay, ya
Eh, ba in ji ni ba, in ji malamai. In karanto maka malaman da suka ce yayi kuskure.
Mai risala.
A ba in ji ni ba, ba in ji ni ba, in ji malamai kuma malamanka. Sarki, ba in ji ni ba, in ji malamansa.
In ji malaman Izala suka ce haka.
A eh, malaman Izala. In karanto maka.
Ina saurare.
Yawwa. Duk damuwansa shine lafazin bizati. To ga al-Imamu Zahabi cikin Siyaru a Alamin Nubala, juz'i na 19, shafi na 607, ya ce qad zakarna. Al-Imamu Zahabi ya ce mun faɗa anna lafzata bizatihi la hajata ilaiha. Lafazin cewan Allah yana sama da zatinsa ba ma buƙatar ta, wahiya tashaggubun nufusi. Wannan sirimbatu ne, shirme ne, in ji al-Imamu Zahabi. Wa tarkuha aula, barin cewan Allah yana sama da zatinsa shi yafi, in ji al-Imamu Zahabi. Sannan in ka duba Kitabul Ulu nashi, bayan ya nakalto maganan Yahya ibn Ammar, ya kawo ya ce shi Yahya ibn Ammar ya ce bal naqulu huwa bi zatihi alal arshi. Za mu ce Allah yana sama da zatinsa akan al'arshi, wa ilmuhu muhidun bi kulli shay'in, amma ilminsa yana kewaye da komai. Da wannan malamin ya faɗa irin maganan mai risala, al-Imamu Zahabi sai ya ce qauluka bi zatihi min kisika, cewanka Allah yana sama da zatinsa min kisika, daga aljihunka ka zaru. Ba Allah ba ne ya faɗa, ba manzon Allah ba ne ya faɗa. Al-Imamu Zahabi ya ƙara faɗa cikin Siyaru ɗin, juzi'i na 20, shafi na 331, yake cewa wa kadhalika qauluhu, haka faɗin Allah wa ja'a rabbuka, cewan wannan faɗin Allah wa ja'a rabbuka wa nahuhu, da wani kaman da wani kauli makamancin wannan, fa naqulu, za mu ce ja'a wa yanzilu wa nanha anil qawli yanzilu bi zatihi. Mun hana a ce Allah yana sauka ko yana sama da zatinsa, kama la taqulu yanzilu bi ilmihi, kama yanda ba za ka ce Allah yana sauka da ilminsa ba. Bal naskutu, abin da za mu yi mu kama baki mu yi shiru. Wala na tafasah ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bai kamata mu gwada wa annabi iya yi da aka rambana mu cige gaban manzon Allah mu dinga cewa Allah yana sama da zatinsa ba. Yace bi ibaratin mubtadi'a, faɗin Allah yana sama da zatinsa ibara ce ta yan bid'a. Wallahu a'lam, ya ce Allah shi yafi kowa sani tabaraka wa ta'ala. Ibnu Abdul Bar Ya faɗa cewan bizatihi da ake faɗa bid'a ne. Ibnu Hajar al-Asqalani ya faɗa bizatihi da ake faɗa bid'a ne. Al-Imam Badruddin Ibnu Jama'a shi ma ya faɗa cikin Idahu Dalili shafi na 107 bizatihi bid'a ce. Kai yanzu mai risalar ka kawo? Ni kuma ga abin da malamai suka faɗa daga ciki har da malamanka al-Imam Zahabi, ba in ji ni ba. Me zaka ce? In kuma kai kana da malamin da ya ce yana kan daidai, mu ji. A nan ma bashi mu dawo kan malamin da kace baka son shi, Usaimin. In kana so ga littafi yanzu zan buɗe maka, ya faɗa kalman bizatihi, ya ce laysat waridatan, laysat waridatan, bata zo alqur'ani ba, bata zo a sunna ba, su suka kirkira suka faɗa. Al-Imam Abu Zaidin al-Qayrawani ya faɗa cikin risala, Allah ya ji kansa, amma kuskure ne, in ji al-Imam Zahabi da Ibn Hajar da Ibn Jama'a da Ibn Abdul Barr. Kai kuma kana da malamin da ya karfafe ka?
To yanzu malam, bari mu bari yayi magana, she mu ajiye shi, jama'a na da yawa. Kola, ya haƙuri, yi maganan ka.
Sarki Zaki, idan na fahimce shi, gaba ɗaya malaman nan da ya kawo sun yi ma shi mai risala inkari ko kuma raddi akan kalmar bizati.
Eh.
Ba shi kadai ba, duk wani mai faɗan haka ma sun mai raddi. Ba Ibn Zaid, Abi Zaid al-Qayrawani, duk wani da kai da Ibn Taymiyya da waye da duk wanda zai faɗa haka sun mai raddi. Kuma Zahabi ya gwamutsu da Ibn Taymiyya, numfashinsa ya gwamutsu da numfashin Ibn Taymiyya.
Masha Allah. To kola, muna jin ka, abin da ya faɗa kenan.
Na'am.
Eh, muna jin ka, abin da yake nufi kenan.
Nace almajid din wa annahu fawqa, na'am.
Nace muna jin ka, abin da malam yake nufi kenan, abin da
Ba shi yayi magana, sarki zaki, wa annahu fawqa arshil majid bi zatihi.
Yau kalmar bizatihin ne suka masa raddi ko kuma wa annahu fawqa arshihi almajid din ma duka sun kore?
A'a, bi zatihi dai, kalman bi zatihi mana, ya ga ar-rahmanu alal arshi stawa, za su ce ba kalman bi zatihi din ne suka yi mai raddi suka kore ta.
Ok, ba su kore wa annahu fawqa arshihil majid ba kenan.
Eh, ba su kore ba, bi zatihi din suka yi raddi.
To kaga nan ma ya tabbata cewa Allah yana sama kenan.
To in Allah yana sama, kai ya zaka yi da ayoyin da su kuma suka kawo malaman da hadisan da na karanta maka yanzu? Shi kuma Allah yana ƙasa kenan?
Sarki zaki, za mu tsaya nan, gaskiya bai amsa tambayoyi na yadda ya
A'a, to amsa tambayoyinka sai ka ji abin da kai kake so ka ji ne? Ai ba abin da kake so ka ji zan faɗa ba, abin da ni na fahimta zan faɗa, ba abin da kake so ka ji ba. Kai yanzu kace gashi, kace yana sama, sai na kawo hadisai. Manzo Allah ya ce kuma yana tare da mu a yanda yake. Manzo Allah ya ce in kana sallah, Allah ne tsakaninka da alƙibla. Annabi ya ce mafi kyan imani ka yadda Allah yana tare da kai a yanda yake. Annabi ya ce in an saka aka zira ka har ƙasa ta bakwai zaka tarar da Allah. Annabi ya ce in ka yi sujada ka fi kusa da Allah. Allah ya gaya maka alƙur'ani cewa wa nana aqrabu ilayhi min hablil warid, jijiyar wuyan kan nan Allah ya fi ka kusa da ita. Tambaya, duk waɗannan ayoyin ƙarya ne? Zaka zamanto yahudu ne, tuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, ka yadda da wani sashin alƙur'ani ka kafircewa wani, haka zaka zama?
To mun gode, mun gode kola, mun gode. So, mun gode. Kola?
Na'am sarki zaki.
Eh, na ce mun gode sosai. Mun gode.
Bai dai ba da gaskiya amsa yadda ya kamata ba.
Assalamu alaikum sarki zaki.
Okay.
A to ai ma ba abin da kake so ka ji zaka ji ba. Amsan da ya kamata kenan na baka.